Ana samu daga ɓangaren miji, ana samu daga ɓangaren mata. Aka ce hakamai ne, ko da ɗaiɗaya ne to hakamai ne, in bibbi ne ma dai to ɓangaren ake dubawa. To babi da ya zo akan wannan, mun sani cewa a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Nisa'i, Allah ya yi mana bayani akan rashin jituwa da ake samu tsakanin ma'aurata. In daga ɓangaren matar ne, Allah ya faɗi abin da ya kamata a farkon Suratul Nisa'i. In daga ɓangaren umma kuma mijin ne, to Allah ya faɗa yadda ake sulhu a ƙarshe-ƙarshen, kusan ƙarshe-ƙarshen Suratul Nisa'i. To a inda Allah yake bayani akan in an samu matsala, matakan da shi miji zai bi wajen warware wannan matsala, aka ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. To bayan an gama wannan bayani, to sai Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuka san, kuka fahimci ko kuka ji tsoron wato saɓani tsakaninsu, wato kuka san wato akwai rashin jituwa a tsakanin ma'aurata, to fa ba su hakaman min ahlihi, ku tura wani mai hukunci daga ahalin miji, wa hakaman min ahliha, da kuma wani mai hukunci daga ahalin mace. Allah ce in yurida islahan, idan dai su wayannan masu shiga tsakani sun yi nufin gyara, to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai datar da su, zai datar da ma'auratan a samu daidaito, ko kuma zai datar da su masu yin sulhu a samu abin da ya kamata. Wannan dacewar kuma yana ta'allaka da ko a ci gaba da zama a gyara barakar da take bullowa, ko kuma a rabu. Duk shi mana daga cikin abin da yake cikin na wato gyara. To akan wannan, tunda wannan hakamai ne din masu hukunci na wannan ɓangare guda biyu, to shine Imam Malik sai ya babi guda a ciki, ya ce haddathani Yahya an Malik, Yahya ya zantar da ni, ya bani hadisi ga Imam Malik, annahu balagahu, cewa labari ya isa masa, anna Ali ibn Abi Talib, cewa Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, qala, Sayyidina Ali ya fada fil hakamaini, cikin hukuncin wato masu shiga tsakani, masu yin sulhu tsakanin ma'aurata, allazaini, waɗannan da qala Allah ta'ala, haƙiƙa Allah ya tabbata wato masani kuma mai ba da labari, ya tabbata masani, cikakken masani. A sai su raba auren nan, wal ijtima, suna da damar ce kuma a'a, a ci gaba da zama din. Ma'ana a cikin hukuncin da za su yi, suna da dama su ce abin da muka fahimta tsakanin ma'auratan nan shine su ci gaba da zaman su, ma'ana mun yi akwai maslaha a zaman nasu, kuma sun yi iyaka ƙoƙarin su kada a raba auren. Suna iya cewa kuma da alƙali ko shugaba cewa ai kamata yi a raba auren nan, suna da wannan. A farkon ruwayar Ali ibn Abi Talib da ya kawo wannan aya, a cikin ayar da Allah yake cewa in za a yi sulhu, wanda kuma yana daga cikin adabu ko kuma tafarki da shari'a take so a dinga bi. To amma yanzu zamani ya kai mu, ina daga cikin abin da yake kawo yawan lalacewa aure, rashin bin irin wannan tafarkai da shari'a ta koya mana, cewa idan aka ga ana samun saɓani tsakanin miji da mata, to a samo wani dattijo masani wanda ya san yau, ya san yau, ya san kuma shari'a, ya san da ilimi daidai gogwardo, yana da gogayyar rayuwa. Ba sai ana nufin sai wai a malami ba kawai, a in wanda yake da gogayyar rayuwa kuma yana da ba ina da ilimin da zai haska masa, to sai ya zo, domin in sun zo za su fahimci a ina ake samun matsala. To wanda suke da gogayyar rayuwa in sun je, To sun gano inda matsalar take. Don ba mamaki matsalar a wajen mijin take, shi kansa mijin bai san yana da matsalar ba, amma su in su za su gane kai kake da matsala, ga inda kai kuskure, sai ya gano. Wani gurin kwa za a ce ke ce da matsala, bata sani ba, ta ce ai ga matsala take, ai ga matsala, ita bata ta gane ba, to ai ga matsalar nan. To shi zaka ce daga kowane ɓangare, kuma cewa daga kowane ɓangare, hikimar shari'a a nan aka ce daga makusanta, domin su kowane ɓangare kowanne su suka sanin haƙiƙannin abin da ya shafi danginsu. Shi daga ɓangaren miji ya fi sanin kowa wannan mijin, daga ɓangaren mace kuma ya fi sanin kowa wannan macen. Idan ma abin daga dangi ike tasowa, daga 'yan uwa, shi a cikin dangin yake, ya san mijin nan daga gida ake zugo shi. Ita in kuma in can ne, ya san wannan daga gida ake zugota. Shi za ka ce kowane a samu daga ɓangaren su. Kuma na biyu kuma da abu sa aka ce a nemi daga kowane ɓangare, shi wannan wanda ya zo daga ɓangaren miji zai so a yi sulhu, ba zai so a auren ɗan uwansa ya lalace ba. Shi ma wannan daga ɓangaren mace ba zai zo auren ‘yan uwarsa ya lalace ba. Kaga akwai sulhu kenan a tsakani. Sannan kuma su ma'auratan kuma shi mai mijin zai ji nutsuwa cewa tattaunawa da za a yi akwai wani daga ɓangarensa, ita ma za ta samu nutsuwa tattaunawa da za a yi akwai wani daga ɓangarenta. To dole yana ɗaya daga cikin abin da isa shari'a take cewa in za a yi irin wannan a nemo dattawan daga kowa daga ɓangarensa, daga danginsa a nemo. To kuma Allah ya to wannan in ana yi da yawa za a samu rangwami na mutuwa aure. Domin wani abun abu ne da ke bi ta kara ya karya ba. Dan maganin da za a bayar a zauna ko bi ta kara ya karya ba, bi ta kara ya karya ba. Kuma idan akwai wani abu na a ƙasa na sirri, ita mata tana iya faɗa wa danginta, shi ma yana iya faɗa wa danginta. To shi ne Allah ke cewa kuma in aka yi ɗin nan, Allah ce zai kawo dashi tsakaninsu. Dacen nan da ake nufi shine daidaitan, in ma dacen shine su rabu. Domin akwai tattaunawa da su hakamai masu hukunci in sun yi za su gane zaman na fa ba zai yiwu ba. To saboda me? Saboda ci abin nasu wato sun yi hannun riga, sun yi hannun riga. Misali, kana iya samun shi mijin mutum ne wanda yake al'amarin mace bai dame shi ba. Ka san ana samun irin wannan. Shi da zai yi shekara ma bai kusanci ya mace ba, shi ba komai ne a wajensa ba. Ita kuma aka yi rashin sa'a wadda ita mai son kullum kullum sai an taɓa ta nema. Kaga wannan in aka yi binciken cewa shi fa ko ba shi da ƙarfi na ɗa namiji, ita kuma gata kuma tana da bala'i girman sha'awa. To in aka nemi aka yi aka yi aka yi aka mu zai yi ba, to shi kenan. Kaga wannan ana iya cewa a raba, domin shi ba zai iya biya mata bukatarta da take so na ya mace ba, ita kuma ba za ta iya yin haƙuri, ba za ta iya yin haƙuri ta zauna ba a biya mata bukatarta ba. Tunda akwai wadda in ta zo za shi ma ita fa in dai dan shi ne, to shi dai ta biya bukatarta a wani waje misali. Kaka abu ai yayi muni ana. To kaka akwai irin wayannan ta to abin da yafi, tunda shi dai gashi yanda yake ba shi cikakken lafiya, ko kuma ita ba ta cikakken lafiya, an ba su lokaci ba an je, to shi ya je nemi wata, ta nemi wani. Eh, shine wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. To akwai abin da kan cewa rabuwa shine mafi maslaha. To su mahukuntan su za su gane wannan. To nan da Ali bin Abi Talib yake cewa inna ilaihima alfurqata, ma'ana suna da damar su raba aure, ma'ana ba su za su raba aure ba, su za su umarni cewa a raba auren nan. Za su ce da alkali a raba auren nan, ko za su ce da shugaba a raba auren nan. Suna da wannan damar, an ba su. Kuma an sun faɗa kuma aka ce a bi maganarsu. Wal ijtima kuma suna da ƙarfin ce wannan auren kada a raba shi, saboda ai ɗan samun da ake samu bita kara ya karya ba, yana santa tana son sa, kuma mun gano abin nan, mun gano matsalar.
Matsala ba wani abu ne ba, wanka ne ko mijin baya yi, ba kuma zai dinga yi. Ita ‘yar gaye ce, shi kuma ƙazami ne. Kaga wani za a iya gyarawa. Ko kuma shi ɗan gaye ne, ta kuma ƙazama ce. Kaga wani za a iya gyarawa. Da sauran misalai misalai irin wannan. Ko kuma sun gano cewa suna son junansu, amma wasu ne suke shiga tsakaninsu. To shi ne Imam Malik cewa, ƙala Malik, Imam Malik ya ce, wa zalika ahsanu ma sami'tu. Wannan shine mafi kyawun abin da na ji akan cewa masu hukuncin nan suna iya zartar da, suna iya cewa a raba su ko kuma kada a raba su, kamar da Ali bin Abi Talib ya faɗa. Min ahli ilmi, haka shine mafi kyan abin da na ji daga ma'abota ilimi. Annal hakamaini, cewa masu hukuncin guda biyu, ya juzu qauluhuma, ana zartar da faɗinsu, ana zartar da abin da suka faɗa, bainar rajul wal mar'a wa mar'atihi, tsakanin miji da matarsa, abin da suka ce ayi to ana zartar da shi. Fil furqati, zartar wannan ta araba auren ne, wal ijtima, ko kuma ta kada araba auren ne, to wannan ana iya zartar da su. Na manta a farko wanda ke amsa ban yi magana ba akan da ya ce annahu balagahu, ina daga cikin muballagat na Imam Malik, wanda ka san a ƙa'ida ta ilimin hadisi, an aka sami irin inkita, yankewar sanadi, to wannan nau'i ne na hadisi mai rauni ne. Kaga Imam Malik ai bisi lokaci da Ali bin Abi Talib ba, sai ya ce balagahu, labari ya isan masa. To mun bayani kan cewa irin mubalagat ne Malik an same su mausulat ko abin sadarwa, kamar wannan ita ruwayar Abdurrazzaq a cikin Musannaf da wani Abdurrazzaq sun rawaito daga Ubaidatu Salmani daga Ali bin Abi Talib da isnadi wanda yake sadadde zuwa Ali bin Abi Talib. To wannan shine abin da mun fahimci, abin da waɗanda ce hakamai ne, to ana ganin shugaba ko alƙali a lokacin da suka zartar da cewa a raba aurensu ko kuma kada a raba, to alƙali ya amfani da abin da wayannan suka faɗa. Mutukar dai sun haɗa a kai, duk sun haɗa kan cewa auren nan fa kada a raba shi, a daidaita, saboda su sun yi bincike. An ce kuma auren nan fa a raba shi, to shi ba abu maganarsu, abu maganarsu. To sai babi na gaba, babu ma ja a fi yaminar rajuli bi talaqi malam yanke. Babi da ya zo a cikin rantsuwar mutum da saki malan yanke, kuma bai auren ba. Shi tun kafin ya auren ma, shi kafin ya auren ma sai ya saki. Babban magana kenan. Kafin ya auren ya saki, ya ce in dai na auri wance, to la ina auren ta ko na sake ta, ko muna ina auren ta muna sati ɗaya, to la abin da na sake ta. Kaji nan ganganci. Sai ce haddasani Yahya an Malik annahu balagahu, shi ma wannan mubalagat ne, shi ma wannan ya yanke, an yanke sanadin ko. Annahu balagahu anna Umar bin Khattab, cewa Umar dan Khattab da yake nan. Ina san abin da sa kenan mai Malik ma ya shafi, saboda zai tara dukkanin malaman da ya samu ruwa aka bashi ruwaya daga wajensu suke da ra'ayin abin da zai faɗa. Umar dan Khattab wa Abdullahi Ibn Umar, da Abdullahi dan Umara, wa Abdullahi ibn Mas'ud, da kuma Abdullahi dan Mas'ud, wanda duk samun manzon Allah ne. Wa Salim ibn Abdullah, da kuma Salim dan Abdullah, shine jikan dan Abdullahi Ibn Umar kenan, jikan na Umar, shi tabi'i ne. Wal Qasim ibn Muhammad, da kuma Qasim dan Muhammad, shine waye Qasim dan Muhammad? Shine Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar As-Siddiq, wato jikan sana Abubakar As-Siddiq, a cikin fuqaha'ul Madina kenan. Wa min Shihab, shi ma tabi'i ne. Wa min Shihab, da kuma ibn Shihab az-Zuhri, wa Sulaiman ibn Yasar, da Sulaiman ibn Yasar, dukkan wayannan tabi'ai ne. Kanu sun kasance yaquluna, suna cewa idza halafa ar-rajulu bi talaqil mar'ati, idan mutum ya rantse da sakin mace, Qabla an yankihaha, tun kafin ya aure ta. Ma'ana saki mace, ma'ana ya ayyana wannan mata, ya ce wance. Amma ya ce in na auri mace, bai wuce wance ba, wannan ba komai. Amma ya ce wance, ya ayyana ta, kuma sun ma'asima, sannan kuma aka samu kuma a karya wannan rantsuwa din. Me a karya ta shine ya aure ta din kuma. To inna zalika lazumin lahu, suka ce wannan ya lazimce shi. Idza nakahaha, mutuka in ya aure ta, to sai ya sake ta. In dai ya ce wance, to wayannan malaman sun tafi akan haka. Duk da cewa wannan mas'ala ta cikin mas'ala da aka samu saɓani akan ta, wanda su jamhurin malamai suna ganin a'a, suna ganin saki baya tabbata sai bayan aure. Suna kafa hujja da farko da aya alkur'ani inda Allah yake cewa idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, idan kuka auri mata sannan kuka sake su. Ashe saki ana yin sa ne bayan me? Bayan aure. Da kuma hadisin la talaqa illa ba'da nikahin, babu saki sai bayan aure. Duk da cewa su masu wannan ra'ayin suna da tawili akan wannan nassun, na cewa wannan nassun abin da yake nunawa cewa shika ba zai tabbata ba sai an yi aure ne, amma ana iya yi ko kafin a aure. Su suna ganin cewa in dai mutum ya yi irin wannan, suna ganin matar ta so. Wa haddathani an Malik, Imam Malik ya zantar da ni, annahu balagahu, labari ya isa masa, anna Abdullahi bin Mas'ud, cewa Abdullahi dan Mas'ud, kana yaqulu, ya kasance yana faɗa, fi man qala, cikin hukuncin wanda ya ce kullum ra'atin, dukkanin matar da ankihuha, da na aure ta, fa hiya taliqun, to sakakkiya ce. Innahu, cewa shi, idza lam yusammi qabilatan, in bai faɗi kabilata ba, ya ce wance mace, ina mace ƴar kabila, ƴar kabila kaza, aw imra'atan bi ainiha, ko bai faɗi mace da ainihin ta ba, ya ce wance, ya faɗi sunanta, to fala shay alai, wani babu komai. In ya ce duk matar da na aura, wallahi to in dai ban yi abu kaza ba, to wallahi na sake ta, sakakkiya ce, tun kamin ya auren, to wannan babu komai. Menene da komai a wajensa? Ya ce in na auri ‘yar ƙabila kaza, kaga ya ayyana, ko ‘yar gari kaza, ko in ya ce in na auri wance, ya faɗe ta, to shi na ganin kan cewa idan wannan rantsuwar bai wannan abun ba, to in yawar ta ɗin, to ta saku ɗin. Wannan shine ra'ayinsu, tare da cewa wasu jamhurin malamai sun saba musu akan wannan, amma wannan shine ra'ayin fatawar Imam Malik. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa hadha ahsanu ma sami'tu, wannan shine mafi kyawun abin da na ji. Ma'ana ya ji sabanin haka, amma wannan shine mafi kyawu. Qala Malik, Imam Malik ya faɗa, fi rajuli, a cikin mutumin da ya qulu limra'atihi, da ya ce da matarsa, anti talaqu, ke sakakkiya ce, wa kullu imra'atin ankihuha fa hiya talaqun, ko ce dukkanin matar da na aura, to na matar sakakkiya ce. Wa maluhu sadaqatun, ko ya ce dukiyata din na ba ita sadaka, in lam yaf'al kaza wa kaza, in dai ban yi abu kaza ba, ban yi abu kaza ba. Yace in dai ban yi abu kaza ba, to wallahi matata sakakki na sake ta, sakakkiya ce. Ko in ban yi abu kaza ba, to duk mata ma da na aura na sake ta. Ko in ban yi abu kaza ba, wallahi duk dukiyata duk na bai da ita sadaka. To ya zai yi? Sai ce kala shi Malik ya ce amma nisa'u, matansa waɗanda yake so, fatalaqun kama kala, sun saku kamar inda ya ce. Ina san wannan misalin na mun tattauna ta kwanakin baya, shine shika wanda yake da ta'alluki. Mutum ce da matarsa, in kika fita, in kika fita, to na sake ki. Ita wace ta fita. Wasu malamai suna ganin cewa ba su sako ba, suka ce da musamman in yayi ne don tsoratarwa, to sai dai ko a sanan zai ko ya zartar ko kada ya zartar. To amma ana abin da Malik faɗa, mutum in yi irin wannan fanni sa'uhu fatalakun, sun sau kamar yadda ya faɗa, kama kala. Wa amma qawluhu, amma faɗin da ya ce kullu mar'atin, dukkanin matar da ankihuha, da na aure ta, fa hiya talib, sakakkiya ce, fa inna wucewa shi in lam yusammi mar'atan bi ainiha, in bai faɗi wata mace ba, ya ayyana ta, ya ce in dai wance, Au qabilatan, ko bice na auri mace yar kabila kaza ba, au ardan, ko yar guri kaza, au na haza, ko makamancin wanda yake ya kayyade, to fa laysa yalzumuhu zalika, wannan bai lazimce shi ba. Wannan in yayi auren kamar yayi kamar babu komai, domin bai ayyana ba. Amma in ya ayyana, to shi ma in ya auren ta sau. Sai ce wal yatazawwaj ma sha'a, yaje ya auri wanda ya so, nan babu magana saki. Wa amma maluhu, to dukiyarsa fa, sai ce falyatasaddaq bi thuluthihi, sai ya sadaka da 1/3. Dama ita wani akwai wannan ka'ida, mutumin da ya bakance da dukkanin dukiyarsa, ko ya rantsuwa cewa in aure bai ba dukkan dukiyarsa, to shari'a a nan sai dai ba da 1/3, ba zai ba dukiyarsa ga baki ɗaya ba. Wannan 1/3 ne da ake ta magana a gado, kada ya haura sulusi. To akwai hukunce hukunce shari'a da yawa mutum baya haura sulusi. Mutumin da ya bakanci da dukiyarsa ga baki ɗaya, ko ya rantsuwa cewa in wani abu ya faru zai ba da dukiyarsa, to abin da yake gare shi sai dai ba da 1/3. Babu ajalin ladhi la yamassu imra'atahu. Babi zai bayani akan lokacin ajalin, wato lokacin da mutum bai taba matarsa ba. Ma'ana wanne lokaci ne a bayani akan mutum ya auri matarsa ya kai wani lokaci bai taba ta ba, ko kuma ajalin ladhi, lokacin da la yamassu mar'atahu, da bai taba matarsa ba. Mutum ya auri matarsa bai taba ta ba, to wani irin ajali ya kamata a yanke masa? Sai shi haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyab. Imam Malik ya karbo ga malaminsa Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma ya karbo daga malaminsa Sa'id ibn al-Musayyab, annahu kana yaqulu, Sa'id ibn al-Musayyab yana cewa, man tazawwaja mar'atan, wanda ya auri wata mace, falam yastati an yamassaha, amma ba shi da ikon ya taɓa ta, ma'ana ba shi da ikon ya sadu da ita. Ya aure ta, ashe ba shi da cikakkiyar lafiya, ko wani dalili yasa bai kusance ta ba. To yaya za a yi a wannan? Fa inna, cewa shi, yudrabu lahu ajalun, za a sa masa wani ajali, sanatan, shine shekara guda, ya zama sanatan tamizi kenan. Za a sa masa wani ajali, shine shekara guda. Fa in masaha, in ya iya kusantarta a wannan lokacin, shikenan. Wa illa, in ko ba haka ba, furrika bainahuma, sai a raba aure tsakaninsu. Shekara guda za a bashi. Malamai suke tattaunawa me yasa aka ba shekara guda. An ce an bashi gabaki ɗin fusulus sana, tunda galibi yanayi wani maganin ana iya cewa a lokaci kaza zai fi yiwuwa, ko kuma a ce magani kaza ana samun sa lokaci kaza. Wani a ce a rani ake samun maganin, wani a ce a damuna ake samun sa, wani a ce a lokacin zafi, lokacin sanyi. Sai gani sai a bashi shekara guda, an bashi cikakken lokaci da zai magani, sannan kuma an bashi cikakken lokaci na juyawar shekara. To shekara sai a bashi shekara guda. To alkali ya zo, yaya tun da aka yi aure baya iya kusanta ta, to kai kaji me za ka ce? Ina son matarsa. To kuma ta ce ita kuma ba kusance ta ba. To a ƙarshe to shikenan, na ba ku shekara guda. To wannan shine abin da za a yi. Wa haddathani an Malik, Imam Malik ya zantar da ni, annahu sa'ala ibn Shihab, Imam Malik ya tambayi malamin sa Ibn Shihab az-Zuhri, mata yudrabu lahu al-ajalu, to yaushe za a sanya wannan lokacin, daga yaushe za a ce in yi shekara guda bai taba ta ba za a raba auren, daga yaushe ne? Amin yaumi yabni biha, a tun ranar da ya tare da ita lissafin zai fara, an min yaumi turafi'uhu ila sultan, koko za a yi lissafin ne daga sanda ta kai ƙara gurin alkali, gurin shugaba. Ta kawo ƙara, an ce za a sa masa shekara guda za a bashi, shekarar nan bai sami lafiya ba sai a raba auren. An fahimta ko? Qala Malik, ma Malik ce Fa amma alladhi qad massa imra'atahu, amma tassa summa atarada anha, sannan wani abu sa'ara, summa atarada, sannan kuma wani abu ya bijiro masa, anha, gabarin kusantarta, wani abu ne ya zo ya hana shi baya iya kusantarta, amma a farko yana kusantarta. To ta ce fa inni, amma ni dai, wa yake faɗa wani magana? Imam Malik. Lam asma annahu yudrabu lahu ajal, ya ce ni ban ji an ce shi za a sa masa ajali ba. Eh, shi ce bai ji an faɗa ba. Wala yufarraqu bainahuma, to wannan ba za a ce za a raba tsakanin su ba, saboda wannan ba za a raba tsakanin. To ya za a yi wannan? Sai a ɗauke shi, sai a koma da babun cutarwa. Akwai babi guda, namiji da baya ciyar da matarsa, ko kuma daga baya ya zo baya iya biya mata bukatarta, ko kuma to nan kuma wani babi ne. Wannan babin da ake magana babi ne na tunda aka yi auren bai kusance ta ba, to za a sa mata mai shekara. Amma idan ko a'a, daman yana kusanta ta, daga baya wani abu ne ya bujiro mata, to ba wani, to abin da Imam Malik ke nufi wannan ba shine babun ba. Wannan sai a kuma cin wani babi. Babin da za a kuma shine idan ta kai kara gurin alkali, ta ce kuma akwai cutarwa, to wannan koyaushe alkali sai ya duba, koyaushe yana iya raba auren, ya danganta da abin da alkali ya yi ya gani. Amma wannan wanda aka faɗa, in dai farkon aure ne, to ana ba shi wannan shekara guda. Babu jami'in talaq, babi da ya zo a cikin wato wani wato hukunce-hukunce na saki. In an ce jami, matattara, za ga kowane babi za a ce babi kaza, za ga dukkanin bayanai da aka zo sun danganci wannan abin da aka buɗe babin da shi. To na an ce jami'i shine komai za ka ji, za ka ji maganar sai da ake saki, za ka ji maganar saki kaza, to an tattara komai kenan. In ka ji an irin wannan ma'ana kenan ya kusan barin magana akan saki din. Duk wani abu da ya danganci saki kana iya jin sa a nan. To na farko, haddathani Yahya an Malik, Yahya ya zantar da ni ga Imam Malik an Ibn Shihab, daga malamin sa Ibn Shihab az-Zuhri, annahu qala, cewa ya ce, balagani, labari ya isa mu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala, ya fada. Haka shi ma wannan hadisin kenan akwai inqita ko? To shi ma hadisi ne wanda yake Tirmidhi ya rawaito shi mausulan, Ibn Majah ma ya rawaito shi daga Ma'mar, daga Zuhuri, daga Salim, daga babansa. Hadisin yana da ya sami sinadinsa ya sadu. Akwai dai maganganu akan shi Ma'amar kan a cikin ruwayoyin da ya yi akan wannan hadisin, ya cakuɗa wata ruwaya da wata ruwaya. To wannan ba shine abin za mu ji ba, mu ji dai hukuncin da Imam Malik sai nuna mana. Annan ya faɗa, qala li rajulin min Saqif, annabi ya faɗa ga wani mutum wanda yake daga kabilar Saqif, aslama, da ya musulunta, shine Ghailan, Ghailan Dimashqi. Ghailan shine sunan wani mutumin da ya musulunta. Wa indahu ashratu niswati, tare da shi akwai mata 10, matansa 10. Jarumi ne ko? Hina aslama Sakafiyu, lokacin da shi din ya wannan a Sakafi, Gailanu Sakafi, lokacin da ya kuma shine abinda wannan hadisin na Ghailan ya nuna. Sannan bayan wannan a yi bayanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai a ciki ya faɗa mana hususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Ya faɗa mana hususiya inda yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanaka azwajaka allati atata ujurahunna wa malakat aymanuhunna, har zuwa inda yake cewa zalika adana an taqar an yu'rafna, zalika adana an yu'rafna fala yu'za. Ina cewa khalisatan laka min dunil mu'minin qad alimna ma faradna alayhinna fi azwajihinna wa ma malakat aymanuhum likay la yakuna alayka haraj. Allah ce ya san shi abin da aka halatta wa su mu'minai, An gane ko? Saboda kada ya samu damuwa. Wannan abu keɓance ne ga manzon Allah. Sannan tun da musulun an ka ɗauke duk a cikin sabon manzon Allah, manzon Allah har ya bar duniya ba shi da kai ga wani musulmi yana da mata fiye da guda huɗu ba. Sannan har sahabansa suka ƙare rayuwarsu ba a ce ga wani ya auri mace sama da huɗu kuma an ƙyale shi ba. Sai bayan lokaci ya yi tsayi kuma aka fara samun masu fitina. Ko kwanaki ma na taɓa jin wani a nan Kano yana sukan wannan hadisin na Ghailan al-Thaqafi, ina nuna kamar halarci mutum ina iya auren mata fiye da guda huɗu. To ma'ana duk wannan abin yanda musulmai suka gaji addini na abu kaza za a yi, abu kaza ba za a yi ba, haka suka gaji auren ba musulmi baya auren mace sama da guda nawa? Guda huɗu. To wani hadisi na shi Ghailan al-Thaqafi wanda ya musulunta, annabi to ya zaɓi guda huɗu ya kuma rabu da sauran. To kaga wannan shi ma wato babi ne wanda yake da alaka da me? Da saki. Ma'ana idan mutum aka same shi da mata fiye da huɗu, to abin za a neme shi, za a nema gare shi shine ya saki abin da ya karu akan huɗu. Wannan shine hukuncin. Ba za a zo a ce na farko ba za ka zo ce a'a kai za ka zaɓa masa ba. Ba za ka zo ka ce a'a na farkon zai riƙe na ƙarshen zai kaza ba. Ba za kuma a ce a'a a kawo a'a yadda annabi nan ya faɗa shine zai zaɓi nawa, ya zaɓi huɗu. Idan kuma kafin ya zaɓa sai ya mutu, to su za su gado? Kasan wa haddathani an Malik an Ibn Shihab annahu qala, Ibn Shihab ya ce sami'tu Sa'id ibn al-Musayyab, ya ce na ji Sa'idu dan Musayyab wa Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf, da Humayd dan Abdurrahman ibn Auf, wato jikan wato dan Abdurrahman ibn Auf kenan, wa Ubaidallah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud wa Sulaiman ibn Yasar, kulluhum, dukkan waɗannan malama, kulluhum yaqulu, kowa yana cewa samitu Aba Hurairata, sai duk mun ji Abu Hurairata ya kulu, shi kuma yana cewa samitu Umar bin al-Khattab, na ji Umar dan Khattab ya kulu yana cewa ayyu mamra'atin, duk matar da dallakaha zawjuha, da mijinta ya sake ta, ta taliqatan, ya mata saki ɗaya, aw ta taliqataini, ko ya mata saki biyu, thumma tarakaha, sannan sai ya batta bai dawo da ita ba, hatta ta hilla, hatta halatta ga wani, ma'ana har ta tsarki ta fita daga cikin idda, wa tankiha zawjan, har ta je ta auri wani miji gaira ko ba shi ba, fa ya muta, sai shi wannan mijin da ta aura sai ya mutu, anha, ya batta, aw yutallaqaha, ko kuma shi wannan mijin na biyun sai sake ta, summa yankihuha zawjuha al-awwal, sai kuma mijinta na farko din can wanda da saki ɗaya ya mata har ta gama idda, ko kuma saki na biyu ne har ta gama bida da ita ba, shi kuma sai ya aure ta. Fa innaha takuni indahu, ita za ta kasance a gurin wannan miji na biyu alama baqiya min talaqiha, daga abin da yayi saura na sakinta. Ma'ana idan sanda kafin ta auri wancan saki ɗaya ne, to yanzu da ya dawo da ita, igiyar auren sauran nawa? Biyu. Idan saki biyu ne, igiyar auren sauran nawa? Ɗaya. Saboda idan saki biyu ya mata kafin ta auri wancan, in tana dawowa yana yi mata wani saki, to saki na uku ne. Wannan shine jamhur na malamai akan wannan suke. Da cewa an wasu daga cikin malamai, kuma shine mazhabin Imam Malik, Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Akwai wasu da kaɗan da aka samu a cikin sahabbai, amma jamhurin sahabbai wannan shine fatawarsu.
An samu kuma a wajen da kuma mazhabu Abu Hanifa, yana ganin in dai auren miji na biyu zai rusa saki uku a dawo fresh, to shi ma kuma to dan me yasa abin da ya rusa uku ba zai rusa ɗaya ba? Me yasa abin da ya rusa uku ba zai rusa biyu ba? Idan za ka yi magana akan dalili na kiyasi, za ka ce wannan mazhabin ya fi ƙarfi. Amma in za ka yi gini akan abin da aka rawaito ga masana malamai, to wancan na farkon shi ya fi yawa. Domin su suna ganin cewa shari'a ce ta ce, an gane, ta ce saki ukun nan auren wani namiji ya rusa wannan saki ukun, amma kuma ba su samu cewa ya ce ya rusa wannan ɗayan ba ko ya rusa biyu. Sai suka tsaya akan abin da nasu ya tabbata. Shi kuma wannan sai suka yi kiyasi, suka ce abin da ya rusa uku zai rusa biyu kuma zai rusa ɗaya. To amma abin da shi yake nan Imam Malik ya kawo wata da na Umar da kuma jamhurin sahabbai cewa in dai mutum ya sake nan, to an dai saki biyu ne ko saki da kuma ta dawo kuma aurenta ko da ta auri wani, to wannan fa sakin nan yana nan. Ma'ana su ai sai an je ƙarshe ne ake samun gini. To tuna ba je ƙarshe ba, ci gaba za a yi. Shi ko wancan da aka ce an rushe, ai an je ƙarshe ne. To shi ko ba an je ƙarshe ba, to aka bai rushe ba. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa ala zalika as-sunnatu indana, wannan shine sunna a wajenmu, shine tafarki a wajenmu, allati la ikhtilafa fiha, wanda malaman Madina ba su saɓani akan wannan ba. To kaga wannan hukunci ya saba abin da hadisin Gailan yake nuni, ba shi wanda yake nuni ba, ko saboda jami'u talaq wa abin da ya tattara duk abin da yake alaka da saki duk ya kawo. Wa haddathani an Malik an Thabit ibn al-Ahnaf, shi kuma ne Imam Malik ya rubuta ga Thabit dan Ahnaf, annahu tazawwaja umma waladi, ya shi Thabit dan Ahnaf al-A'raj kenan, tabi'i ne. To shi Thabit ibn Iyad al-Ahnaf tazawwaja umma walad li Abdurrahman ibn Zaid ibn Khattab, ya auri ummu walad, ma'ana uwar da. Wace ummu walad? Kamar shi Abdurrahman matarsa ce, amma da baiwarsa ce suka haihu da ita, kaga ta zama mai kenan, ta zama ummu walad. To ƙarshe ina sai ya sake ta, da ya sake ta sai shi wannan Sabit sai ya aure ta. To shi ce ya aure wato ummu walad ta Abdurrahman ibn Zaid ibn Khattab. To kala sai ce fada guda biyu an ajiye su, wa abdani lahu, ga kuma wasu bayi nasa, kada ajlasahuma, ya zaunar da su, ga umari ga kuma madakakatu. Faƙala sai shi wannan Abdullahi ce sai ya faɗa wa shi Sabi ibn Ahnaf wanda ya je ya auri matar babansa, sai ce ɗalliƙaha, ya ce ka saki matar da aka daura muku aure, wa illa in ku baka sake ta ba, wallazi yuhlafu bihi, na rantse da wanda ake rantsuwa da shi. Da wa ake rantsuwa? Allah. Fa'altu bika kaza wa kaza, zan aikata kaza da kaza a gare ka, ma'ana zan sa ka a mari kuma in sa wa'annan bayan su ta dukanka, za ka daku jikinka ya gaya maka, kuma in dake ka, kuma in sa ka a sa ka a mari. Barin guda biyu ne, kaga ɗaya a ƙafa ɗaya a hannu kenan, a ta kuma dukansa a kan me. Yana jin wannan ƙara ce faƙul shi na ce hiyar ɗalaƙu alfan, ya ce a wala na sake ta saki 1000. A ba na wannan da ayi min wannan, ya ce na sake ta saki 1000, saboda ya riga ya shigo, ina ganin za a zo a cutar da shi. Ƙara ya ce fakharajtu min indihi, sai na to daga wajensa, fa adraktu Abdullahi bin Umar, sai na ga dan amminsa, mana dan uwansa Abdullahi dan Umar, bi tariqi Maka, sai na gashi a hanyar Maka muka haɗu. Fa akhbartuhu billadhi kana min sha'ani, sai na bashi labarin al'amarina da ya faru ni da Abdullahi dan Abdurrahman dan Zaid dan Khattab.
Fataghayyada Abdullah, sai Abdullahi dan Umar sai ya damu da irin wannan abin da ya faru. Wa qala, sai ce laisa zalika bi talaq, to wace wannan ba saki ba ne ba, sakin nan bai ba. Dama ana nufin sakin ikrah kenan, wato saki wanda aka takura mutum. Yace wannan ba saki ba ne ba, ya ce ma'ana sakin tilas kenan. Ka san akan wannan aka jarabi Imam Malik, a sarakuna suka aka dinga masa bulala. Wannan ƙarshe shine jarabar da aka Imam Malik, tukansa aka masa, dinga masa duk girman sa a Madina, amma aka sarakuna suka dinga masa bulala. Saboda me? Ya shi ma ya ce wanda aka takura wa iskin matarsa bai saku ba. Saboda a sana an samu wasu azzaluman sarakuna suna takura wa mutum ya saki matarsa haka kurum dan zalunci. Kasan zalunci masu mulki an daɗe ana yi, iri iri ne. To su wannan kawai akan sai aka kurin kana da matarka sai a takura sai ka sake ta. Kuma ce duk wanda aka takura a cikin matarsa ko ba ta sako ba, kuma aka hana shi da ya daina yin fatawa, kuma ci gaba da yin fatawa, domin addinin Allah ne. Shine akan to sai shi to shine talaqul ikrah. Sai yake cewa wannan ba cika ba ne ba. Wa inna ma wa innaha, kuma wannan matar lam tahrum alayka, bata haramta gare ka ba. Farje ila ahlika, ko ka kuma gun iyalinka. Bai ce ka koma ba, ce wai baka daɗe ta ba, a'a, da ba ce bata ku ba, ka koma gurin iyalinka, ma'ana ka je ko ka karɓi mata ka kawai ku tafi, auren ku yana nan. Qala falan tuqurni nafsi, ita amma ni kun ban samu nutsuwa a zuciyata ba, wato ban samu nutsuwa ba. Nutsuwa da bai samu ba a nan, imma nutsuwa cewa fa yana fa iya dakuwa fa, ko shi ne bai wanda shi da mai ce falan, amma zuciyata gaskiya bata samu nutsuwa ba. Hatta ataitu Abdullahi ibn Zubair, hasirin ci gurin Abdullahi ibn Zubair, shi kuma a sanan shi ne kusan halifa, shi ne shugaban musulmi. Domin kasan Ali bin Zubair ya kai wasu shekaru da ya kwashi duk shi ke tafi da garuruwan a cikin dole Banu Umayya. An samu wani shekaru da cewa bai fi garuruwa biyu ba ne ba, ko Misra ce kawai da Siriya take hannun Banu Umayya, Abdulmalik Marwan ibn Hakam. Amma duk sauran su Maka, Madina, Basara da sauran su Yaman, duk garuruwan nan suna ƙarƙashin kulawa Abdullahi bin Zubair, shi yake aika shugaba. Bai fi nasa ƙasar Misra ce kawai da ƙasar Sham take hannun Banu Umayya. To a sannan kamar shine wa shine hali, shine shugaba, shi yake aika gwamnoni a wannan lokacin. To sai na zo gunsa, wa huwa yawma idin bi Maka, sai ce a sannan yana Maka, amirun alaiha, ma'ana shine kamar mai kula da ita, yana Maka a sannan shine halifa kuma shi ke kuma gwamnan Maka. Fa akhbartuhu billadhi kana min sha'ani, sai na bashi labari game da al'amari na, abin da wancan dukan tsaya da ce za a yi masa, wa billadhi qala li Abdullahi bin Umar, da kuma abin da Abdullahi bin Umar ya faɗa mu, kaji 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 abin da ya faru. Qala, sai ya ce fa qala li Abdullahi bin Zubair, sai Abdullahi dan Zubair ya ce da ni lam tahrum alayka, ai bata haramta gare ka ba, farje ila ahlika, kuma gurin mata iyalinka. Wa kataba ila Jabir ibn al-Aswad az-Zuhri, sai kuma shi sai ya ɗauki alƙalaminsa sai ya rubuta zuwa Jabir dan Aswad az-Zuhri, wa huwa amirul Madina, shine gwamnan Madina da yake a Madina suke, ya ce ka tarkashi nan ka tafi Madina. Ya amuruhu, yana umartarsa an yi aqiba Abdullahi ibn Abdurrahman, lalle ya ladabtar da Abdullahi bin ai masa hukuma, ai mata aziri, domin wannan tsoratarwar da ya masa da wannan ta'addancin da ya masa ba daidai ba ne ba, a kama shi ma jikinsa ya gaya masa. Kaga shi wannan Abdurrahman shine kamar wato kamar dan baffa ne da shi da abin nan kenan. Tace ayi uquba wa an yukhalliya baini wa baina ahlihi, kuma a gaya masa ya rabu da shi da tsakanin iyalinsa. Eh, matar babansa ce, baban nasu ya sake ta, ya bar shi tsakanin da iyalinsa. Abin da na so a sharhi ba gan sun faɗa ba cewa ko matarsa ce ko babarsa ce ma, to amma dai ba su faɗa ko matar dai babansa ce.
Sai ce wa an yukhaliya, kuma ya ƙyale wannan bawan Allah da shi da iyalinsa, kada ya kare mana, ai masa ukuba kuma a ja masa kunne. Qala, ice faqadimtu madinata, kaga da ai ya samu kwanciyar hankali ko? Eh, qala faqadimtu madinata, sai na zo Madina. Fa jahaza Safiyatu imra'atu Abdullahi ibn Umar imra'ati, ya ce Safiya matar Abdullahi ibn Umar ta kintsa min matata. Eh, fa zahaza, ta kintsa mata matarsa, hatta adkhaltaha alayya, kuma ta kawo min ita, ta kawo ta har gida, ta shigo mai ta alayya bi ilmi Abdullahi bin Umar. Kuma Abdullahi Umar ya san wannan, yanda ya san da aka yi wannan, dama shi fara bani fatawar, kuma shi kuma da aka kawo min ita, aka yi min kwalli, aka min ta har gidana. Dama an daura aure a baya, aka min ta har gidana. Ishe summa da auta Abdullahi ibn Umar, ishe ni kuma sai na kira Abdullahi Ibn Umar yawma ursi, a ranar da na tare, mana lokacin da ya tare kenan, ka san kamar ya kusance ta. Dama ka san shi ta walima ko kafin a an so a yi a ranar da, ko a yi a ranar da za a tare, ko kuma bayan da aka tare. To yau da muka tare, sai na gayyaci Abdullahi dan Umar li walimati, ya zuwa a yi walima. Eh, har walima ma ya gayyace shi. Eh, lalle ya samu nutsuwa. Eh, hamhama da walima. Eh, ya tsokana. Sai ya kira Abdullahi bin Umar, wai ma'ana shi wancan da yake tsoratar da ni ko, to ga ɗan uwan babansa, dan to na Abdullahi, shi Abdullahi bin Umar kamar ɗan uwan babansa ne, kamar ɗan uwan babansa, kakanninsu ɗaya, Khattab ne kakansu. To baban wannan ke shi Abdurrahman, baban Abdullahi. To sai ya kirawo kamar ɗan uwan babansa, eh, da shi ma aka yi waliman ma, eh, kuma ya san girmansa, eh, a cikin sahabbai. Yace sai ya kira faja'ani, kuma sai ya zo mun, ya zo aka yi walimar da shi. Eh, shi ma mamaki yayi wannan ne dan ya da ƙarfafa abin nan. Eh, ga ma wan babanka ya zo. Eh, wato me yasa wani asali muke nunawa? Duk wanda aka takura ya saki matarsa ba ta saku ba, shine kawai. Wa haddathani an Malik an Abdullah ibn, to kai, an Abdullah ibn Dinar qala sami'tu Abdullah Ibn Umar qara'a ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna liqubli iddatihinna. Ya wannan annabi, idza tallaqtumun nisa, idan za ku saki mata, to ku sake su ga fuskantowar iddan nan tasu. Qala Malik, Imam, yani bi zalika ana nufin an yutallika fi kulli tuhrin marra, cewa duk saki na shari'a shine a kowane tsarki saki ɗaya za a yi. Kada ka zo ka yi saki biyu a tsarki ɗaya, ko kuma a kowane ɗaya ake. Wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu qala kana ar-rajulu, mutum ya kasance, idza tallaqa mar'atahu, idan ya saki matarsa, summarta ja'aha, sannan sai ya dawo da ita, qabla an tanqadiya iddatuha, tun kafin ta gama iddata, kana lahu, kana zalika lahu, wannan ya halatta gare shi a da. Wa in dallakaha alfa marratin, ko da saki dubu ya mata, ma'ana a da saki babu iyaka, sai ya sake ta, ta kusan gama idda, sai ya dawo da ita, sai ya saki, in bayan an kwana biyu kuma ina iya sakinta, ina iya dawa da ita. Ma'ana sai ga mutum wannan ya taba sakan matarsa so 30 ko so 100, to ce ko da su kusa da dubu ne. To wannan da haka ake a da. Ma'ana abin da ka fahimta, ko a da kafin zuwan musulunci, idan mutum ya sake matarsa, in ta gama wannan tsarki uku, to ta fita daga mai matarsa. Amma in bata gama ba, ina iya mai dawo da ita. Wani abu ne musulunci kuma ya ƙara a kai, shine iyakancewa. Sai ce fa'amada rajulun, sai wani mutum ya ganganta, ila mar'atihi, zuwa matarsa, fatallaqaha, sai ya sake ta, hatta idza sharafat inqidai iddataha, inqidai iddatiha, har sai ta kusan gama iddata, raja'aha, sai ya dawo da ita. Bayan kwana biyu ko gobe, summa dallaka, sai ya ƙara sakinta. Haga haga kenan, mana ita kenan, ita bai bari ta je ta auri wani ba, shi ko bai zauna da ita ba. Sun maƙala, sai mutumin ya ce wallahi la awiki ilayya, ya ce wallahi ba zan taro ki zuwa gare ni ba, ma'ana ba za mu zaman aure ni da ke ba, wala tahillina abada, ba za ku ki halatta ga wani ba. In kin san gama idda, sai ce ya da ita.
Bayan sai ta kuma sakin ki, kaga sabon lissafi za a saka yi. To haka za a yi ta yi. Ce ba zan taro ki zuwa gare ni ba, ba kuma zan halatta miki zuwa ne ba. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ayar: at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. At-talaqu, saki wanda ake iya yin kome akai, marratan shine wanda ake yi so biyu. Kai na ɗaya zaka iya kome, kai na biyu zaka iya kome. Amma fa imsu, in kai na biyun nan, to shikenan, fa imsakun bi ma'rufin, ko ka riƙe matarka bi ma'rufin, da kyautatawa, ko kuma da haƙƙi na shari'a, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka sake ta da kyautatawa. Ma'ana an ka sake shikenan. Ya zo da man wannan aw tasrihun bi ihsan shine kamar saki na uku. To daga wannan uku, daga wannan guda biyun nan, to shikenan fa ba ka da ta dama, in ma ka zauna da ita zama na shari'a, ko kuma ka sake ta. Kana sake ta kenan ka ba damar yin komai. Wani yana daga cikin yancin mata da musulunci ya jawo musu. Fastaqbala nasu talaqa jadida. To daga wannan aya ne mutane suka fuskanci saki wanda yake sabo, ga sabon hukuncin saki. Min yaumi idin, daga wannan rana, man kana talaka minhum, da wanda yake da yayi saki da yawa ma, wa man aw lam yutallaq, da kuma wanda kuma nan gaba bai ma taɓa yin sakin ba. To in ka taɓa yin saki ne, to ga sabon ka'ida. In ma ba taɓa yin saki ba, to ga ka'ida. To da kamata dan damar da aka baka, kana yi saki na ɗaya ka dawo da ita, kana iya na biyu ka dawo da ita. To kana na biyu nan shikenan, kaga maganar mugunta ta an yi mai ta ƙare. Yutalliqu imra'atahu, ya kasance yana sakin matarsa, summa yuraji'uha, sai ya dawo da ita, wala hajata lahu biha, ba shi da buƙata kuma ya dawo da ita, baya son ya dawo da ita, mana baya son, baya buƙata. Wala yuridu imsaka, kuma shi ba yana nufin wai dan ya riƙe ta ba, kai ma yutawwilu bizalika alaiha al-idda, yana yanka ne dan wai idda ta dinga yin tsayi, li yudarraha, dan ya cutar da isa. Fa anzala Allah ta'ala suka wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku ce za ku riƙe, za ku dawo da mata bayan ku rabu da su diraran, dan cutarwa, lita'tadu, don ku keta da iyaka akai. Shi kuma wannan koda wani kuma wannan ayar, aya ta gaba ce cikin suratul Baqara, ana nufin koda ma ba irin wancan ba, kayi saki ne, ya saki ɗaya, to in ya san matarsa ba zai dawo da ta dan abu na, to ya ƙyale wannan me ta gama iddar ta yi ta auri wani. To kada bayan ya sake ta ce kai ai nema haka haka kamata min ma, kai bari ma in dawo da ita dan ɗanɗana mata kuɗarta, ko ce bari in dawo da ita, kai ai ma ni ta ma kwade ni ma, bari in dawo da ita ma kawai saboda in takuna ta mata nema ma hul'i ma. To mana shi na lake cewa in kun saki ma, wai za tsallaktum nisaa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarihuhunna bi ma'ruf wala tumsikuhunna dirara. Mana su suna ku riƙe su dinna, mana kar ku ce za ku dawo da su diraran dan cutarwa, li ta'tadu, dan ku keta da iyaka. Tala ce wa man yaf'al zalika, wanda ya saki matarsa za ta sai ya dawo da ita ba dan me, ba dan Allah ba, dan ya cutar da ita, to Allah ce faqad zalama nafsa, to wannan ya cuci kansa. Wannan kalma ce mai zafi, ai ce wannan ya cuci kansa, ma'ana Allah yana kan cewa wannan ya cuci kansa, ma'ana Allah zai masa hukuba, Allah ba zai bar shi ba. Allah ce ya cuci kansa, ma'ana ya dora kansa bala'i. Sai ma ya ce ya izuhumullahu bidhalika, Allah ya ne wa mazaje wato wa'azi, gargaɗi da wannan, mutum ya dawo da matarsa kan wannan. Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Sa'id ibn Musayyab wa Sulaiman ibn Yasar su'ila an talaqi sukran. Wayannan manyan malama an tambaye su game da sakin wanda yake ya sha maye, ya sha kayan maye sai saki matarsa. Faqala, sai suka ce idza talaka sukran, idan wanda ya sha maye ya saki mace, suka ce jaza, ya ce wannan abin zartarwa ne, zada wannan saki ya zartu, jaza talaqu, wannan saki ya zartu. Wa in qatala qutila bihi, saboda in yayi kisa ma ina mai, ai za a yi mai, To shi ma in ya wannan shan kayan maye ya saku. Qala Malik, wa ala zalika al'amru indana, mu wannan shine a wajen mu. Mutumin da ya saki mace a cikin mutumin da yake cikin maye ya saki suki yayi. Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Sa'id ibn Musayyab kana yaqulu, ina cewa idza lam yajid ar-rajulu ma yunfiqu ala imra'atihi, idan mutum bai samu abin da zai ciyar da matarsa ba, furriqa bainahuma, ana raba tsakaninsu. Amma yaushe ake yin wannan? In ta nemi haƙƙinta. Amma in ta nemi haƙƙinta, amma in baya ciyar da ita, ta ce ta zauna haka, to na ba mai ba komai. Amma yaushe za alƙali zai raba su? Idan ta nemi haƙƙinsa. Yanzu da misali za a zo a ce baya ciyar da ita, a ce za a raba, ta ce a ita tana son mijinta ba komai, to wannan ba za a raba ba. Eh, to ai haƙƙinta ne, ai haƙƙinta ne. Ko kwananta ne ma ta ce ta bari, ai haƙƙinta ne. Eh, amma in ta ce baya ciyar da ni, aka ce za baka ce, ta ce wallahi an kore ni daga wajen aiki, kuma an kore daga wajen aiki, dismiss aka yi ma wajen aiki, ba ƙunshi ba gratuity, saka ni ba ni ma da abin da zan iya, kuma na je ban samu ba, to ya za ka ce ba shi da komai, kice to kan ce kai haƙuri, Allah ya kama ka wata hanyar kuma, amma ta mata dai ba za ka bari yunwa ta kashe ta ba. Saka sai a raba mai, sai a raba auren, saboda kai ba za ka iya ciyar da ita ba, ta auri wanda zai iya ciyar da ita. Alƙali yana cikin da alƙali yake raba aure idan an ce ba mai babu ciyarwa. Amma in ita ce ta ce ta ji ta ji ta gani, to ba komai. An gane tunda ai akwai mata da yawa ko a da wanda suka wasu mata masu suke ciyar da mijin ma, wannan ba komai. Eh, dan kaka ba ka ce furika bayyana ka ce a ai babu aure tunda bai ciyar da ita, a in ita ce ta nema. Eh, shi mana alƙalin da aka bakan cewa da me da me alƙali yake da damar ya raba aure idan mace ta kawo ƙarar mijinta ba ciyar da ita kuma aka tabbatar haka ne, sai ya raba aure. Qala Malik, ma Malik wa ala zalika, akan wannan adaraktu ahli ilmi bi baladina, haka na samu malaman garin mu. Wani gari kenan? Madina. Amin ya rabbi. Na'am.
Kamar shi sakin alƙali. Tunda ba kuɗi. Bayan an daidaita an sake ɗaurin aure. Za ta dawo fresh ne ko kuma za ta dawo da wani igiya?
Wala ban taba sanin wannan misalar ba. Cewa sakin alkali ana ƙirga shi saki ɗaya ne ko ba ko abin nan. Eh, abin da yake zo min kamar dai shi ma cikin in da yin wannan kamar suke, amma dai gaskiya zan bincika mu gani. Tunda kan cewa kamar ba shi ya sakin ba. Cewa za a lissafa shi kan cewa igiya auren su sauran biyu ko ba za a lissafa da shi ba. Ban san wannan ba. Na. Eh? Ban ji ba. Bai ba. Me maye, eh.
Sai ya sha abu na halal, sai ya sa shi maya, sai sannan
Zan baka amsa insha Allah. Dan na so na mana na dan shiga wannan kan magana mai maye ɗin nan, cewa meye hukuncin sa. Na so in shiga cikin masala da ke ina yin sauri ne. Eh, hawa. Eh, ina san kamar inda yake cewa dan tattauna akan shi wannan masala da ka faɗa, akwai layi da na ja nake so na yi bayani akai akan na zuwa. Amma dai bari zan mai insha Allah zan ci gaba na.
Wancan da zai zo hakaman min ahlihi ɗin nan. Hakaman min ahliha.
Eh.
Ba kowanne zai taho kenan, ba wai ɗan uwan yake wakilta ba, gaskiya zo wakilta kenan ko ya?
A daman gaskiya kowa zai wakilta. Shi yasa Allah ya ce in yurida islaha, in sun yi nufin nagarta, sun yi nufin nagarta, saboda me? Kada wannan ya zo ne ya kare bangaransa, wannan ma su kare bangaransa. Shi yasa Allah ya ce in yurida islaha, to Allah ya cikin lamarin. Amma in musu nufin islahi ba, to Allah ba zai shi ne ya ashe ne inda shi da Allah ya in yurida, saboda Allah ya san wannan, shi ya zo ne ya kare ta, shi ya zo ne a'a. Allah ce in yurida islaha, shine me abu ne kowa ya sani. Shi za ka ce ai dattawa, kai dai ka san sha'anin aure, kai namiji ne ka aura, wannan ma ya san wannan, ka san mata, ka san maza, ka san me, ka san komai.
Eh, tana cewa dattawan suke ƙoƙari, amma kowa in ya zo zai kare nasa, to bisu nufin me ba, bisu nufin islahin ba. Za a ce in yurida islaha. Yawwa, na'am.
Wanda iyayen suke sa su matan su.
Eh.
Wanda iyayen suke sa su matan su.
Eh, ai a ban gane ba. Okay, baban sai ce sake ta. To da baban sai ce sake ta din, ya sake ta din, to sun saku. Ai masalar da ake na raka masalar da kake magana akai shine uba ko uwa suna in suka ce mutum ya saki matarsa, to shin wajibi ne a shari'ance ya sake su ko ba wajibi ne ya sake su ba? Wannan shine masalar da malamai suka tattauna, cewa idan uba ya ce da ɗansa ka saki matarka, to wannan wajibi ne a kansa sai ya sake shi, sai ya sake ta, ko ba wajibi ba ne ba? To shine masalar da malamai suke tattaunawa. Kaga ai wanda ya tambaya Ahmad bin Hanbal, ya ce idan uba ya ce mutum ya saki matarsa, wajibi ne ya sake ta? Sai ce ba wajibi ba ne ba. Sai ce to ai Sayyidina Umar ya ce da Abdul dan Umar ya saki matarsa kuma ya sake ta. Yace kamar an ubanka irin Sayyidina Umar ne. To in ya ce saki wannan wato amma dai asalin mas'ala akwai wasu na ganin cewa ai Annabi Ibrahim ya ce da Annabi Isma'il ya saki matarsa, wasu na ganin ai annabin Allah ne ce, wasu ga Sayyidina Umar ya ce kaza. Amma dai asalin mas'ala abin da ake cewa idan uba ya ce sake ta, to ba wajibi ne a ce sai ya sake ta ba. In bai sake ta ba, shari'a tana ta ba shi dama domin nasa ne. Amma abin da ake jiye masa shine ana jiye masa zaman nan ba zai masa albarka ba. Shine abin da ake jiye masa. Ana tsona masa wannan. Amma a ka'ida idan mutum ya ce sake ta, wannan ba zai abin nan ba. Kisa galibi idan irin wannan ta faru ga mutum, ya ƙoƙari ya lallaba iyayen. An abin kuma ya ƙi cin tira, to sai ya haƙura. Na. Na.
Wannan bawan Allah da an tsisa shi kusa yi mai barazana.
Eh, na.
Kamar mu yanzu a wannan zamanin sai alƙali ma irin wannan sasa wannan saki.
Eh.
Kuma kana ganin ba wanda zaka ce ka ga yanzu wannan ba wannan yanci.
Eh.
Kuma sakin auren da wajen
Shi ma bai sako ba. Shi ma bai sako, sai dai kawai galibi shi cikin alkali yana da shubha. Ina da shubha. Me shubha a nan? Shine idan aka yi saki a gaban alkali, kama alkali ne yayi. To in kuma a'a takura ka yi, sai dai mutum yayi appeal. Shi da ake yin appeal irin wannan. Amma in dai suke na dole ne, duk wanda ya sa mutum ya suke na dole saki bai ba. Shi ma Imam Malik da aka masa bulala, da aka dake shi akan wannan, ai sarakuna ne suke sawa ake yin wannan. Kishi ba daidai ba ne ba. Ko sarki ko shugaba zai yi saki, ai ga shari'a ta ce zai saki ne a lokaci kaza, akwai ƙa'idin da yake yin sakin. Saka ba kowaye ya ce kai ko alƙali ne sai sake ko saki, sakin bai yi ba, sakin talaqul ikrah bai yi ba. Eh, amma shi na alƙali akwai shubha. Domin me shubha? Me wani alƙali dama ina da yancin ya ce ka saki matarka saboda kaza kaza, in ku ba sake ta ba mu za mu sake ta. To in shi na alƙali akwai shubha, amma in dai haka kurin yayi mata babu dalili na shari'a, shi saki bai yi ba. To ga mutum sai ya appeal a nan, tunda hukuma ta shigo ciki. Eh, tunda hukuma ta shigo ciki. Amin ya rabbi. Ala to so a lokacin, na'am.
Mahaifi ne na dangi ko kuma mahaifi sosai wanda ya ce
Okay, a mahaifi wanda mahaifi yake magana, ai na dangi wannan ai ba maganar sama, ana nufin mahaifin mutum. Ka san wanda ya haife shi, sai ya ce dama shi ya ce ya sake ta, ai ba sako ba, domin saki yana hannun miji, shi wai ba shine miji ba. To amma in ya ce da miji ɗansa wai ka sake ta, a shari'ance wajibi ne ya masa biyayya ya sake ta ɗin, ko ba wajibi ba ne ba? Abin mu da kawo wannan mas'alar saboda Annabi Ibrahim ya yi wa Annabi Ismail ishara da ya saki matarsa kuma ya sake ta. Annabi a Sayyidina Umar ya wa ɗansa ya ce ya saki matarsa kuma ya sake ta.
To shin wannan abin ya zama hukunci? Wasu malamai Isa Ahmad bin Hanbal suna ganin bai zama hukunci ba. Su wannan matsayin su dai suka baya suka ce a saka. Amma idan uba ya ce ka saka, mutum bai saka ba, ba za a ce wai dole sai ya saka ba. Kawai dai abin da dai yake da akwai shine ana tsoron cewa in ma bai saka din ba, to kuma kada kuma Allah ya jarrabe shi, shine kawai. Allah ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.